أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبو القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين، سيما صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yanwa masu tarin albarka, masu tarin daraja, ina yi mana barka da sake haɗuwa wannan lokaci da kuma wannan rana mai tarin albarka a wannan tasha tamu wanda muka saba gabatar da faɗakarwa da kuma tunatar da juna a ciki. A yau muna ɗauke da ɗan takaitaccen jawabi, ko kuma in ce tunatarwa, a abin da ya shafi wannan wata ta Rajab wanda ake ambatanta cewa Shahrullah. Watan Rajab wata ce mai tarin alfarma wanda Allah subhanahu wataala yakan nasabta ta da sunan shi, akan ambatanta da cewa Shahrullah. Sannan wata ta Sha'aban kuma akan ambatanta da cewa watan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai kuma watan Ramadan kuma akan ambatanta da cewa wata ne na al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa watan Rajab wata ce wanda idan daga cikin falalanta, idan bawa yayi azumi guda ɗaya a ciki, bi ma'ana inda bawa zai azumci watan Rajab da azumi guda ɗaya, Allah subhanahu wata'ala zai nisanta shi da fushinsa, sannan kuma zai kusanta shi zuwa gare shi. Haka za kuma zai kulle masa ƙofofin wuta, sannan kuma zai buɗe masa ƙofofin aljanna. A to ashe ku kun ga cewa wannan falala ne mai tarin albarka. Manzo Allah kuma ya ci gaba da cewa a cikin hadisinsa, inna Allah ta'ala nasaba fis sama'i sab'atin malakan. Allah subhanahu wata'ala ya nasabta sama ta bakwai da mala'ika. Yuqalu lahu adda'i, ana ambatan wannan mala'ika din da da'i. Fa idza dakhala shahru Rajab yunadi dhalika al-malaku kull lailatin minhu ila sabahin. Wannan mala'ika din wanda ake ambatansa da da'i, idan aka shiga watan Rajab to ya kasance yana mai kira tun daga dare zuwa ga wayewan gari, yana mai cewa tuba lizakirin, tuba lit-ta'iin. Shi wannan mala'ika din kenan, bi ma'ana yana cewa aljanna ta tabbata ga masu zikiri a watan Rajab, sannan kuma aljanna ta tabbata ga masu da'a a cikin watan Rajab. Haka za ka ci gaba da cewa a cikin hadisul qudsi, Allah subhanahu wataala yana mai cewa ana jalisun minal jalisin. Allah subhanahu wataala yana cewa wato ana jalisun man jalasani, cewa ni zaunanne ne ga wanda ya zauna min, wa muti'un man ata'ani, sannan kuma ni mai da'a ne ga wanda ya man da'a a cikin wannan wata kenan. Sannan kuma yake cewa wa ghafirun man istaghfarani, sannan kuma ni mai gafara ne ga wanda ya nemi gafarata. Sai yake cewa ash-shahrur Rajab shahri, wato watan Rajab wata na ne, wal abdu abdi, bawa kuma bawa na ne, war rahmatu rahmi, sannan wannan rahama din rahamati, wato rahamata ce. Shine sai yake cewa faman idda'ani fi hadha ash-shahr ajabtuhu, wanda ya kira ni, bi ma'ana wanda ya roke ni a wannan wata mai tarin albarka, zan amsa masa. Sai yake cewa waja'altu hadha ash-shahr hablan baini wa baina abdi, na sanya wannan watan ta zamanto igiya tsakanin ni da bawana. Sai yake cewa faman i'tasama bihi wasala ilayya, bi ma'ana wanda ya riko da wannan igiya din, bi ma'ana Allah subhanahu wataala ya sanya wannan wata ta zamanto igiya tsakanin shi da bawansa, to wanda ya riƙe wannan igiya to zai kai zuwa ga Allah subhanahu wataala. To ashe ko kun ga bacci bai kama mu ba, lazim a gare mu mu nemi kusanci ga Allah subhanahu wataala, mu dage da istighfari, mu dage da salatin annabi, ko za mu samu kusanci ga Allah subhanahu wataala a wannan wata mai tarin albarka insha Allahu. Da wannan za mu karkare magana. Allah subhanahu wataala ya amshi ibadunmu ya kuma sanya mu cikin bayansa waɗanda yake ‘yantawa a cikin wannan wata. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.